Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barka da kasancewa a cikin labaranmu na hantsi na ranar yau Lahadi 25, 26 ga watan 11 na shekara ta 2023. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi. A cikin labaran za ku ji cewa 'yan bindiga sun sake kai wani sabon hari a jihar Taraba. Babban malamin addini ya yi magana kan juya akalar gwamnatin Tinubu. Gwamnatin jihar Osun ta haramta kaciyar mata a faɗin jihar baki ɗaya. Rikicin siyasar jihar Rivers ya ƙi zuwa ƙarshe. 'Yan sanda sun sauke wani ɗan takarar jam'iyyar NNPP da zargin damfarar naira miliyan 607. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labarun dalla-dalla. Daga ni naku mai karantowa, Ismail M. Jafar. Sheikh Tukur Jangebe ya yi murabus daga matsayin limancin masallacin Juma'a na GRA a Zamfara. A cewar Sheikh Tukur Sani Jangebe, ya haƙura da limancin al'umma ne saboda ganin an zauna lafiya. Tukur Sani Jangebe ya taɓa zama kwamishinan harkar addini a lokacin gwamnatin Bello Matawalle. Ya kuma bayyana cewa al'umma su kwantar da hankalinsu. In haka ne ajiye limancin zai jawo maslaha a tsakaninsu, to daga yau ya bar yin limancin. Inda ya ƙara da cewa al'umma da dama na tsokaci kan yadda yake gudanar da limanci a GRA ɗin a cikin Zamfara. Ya kuma ƙara da cewa mutane sun alaƙanta abin da harkar siyasa. Inda ya ce a kodayaushe ba shi da fatar da ya wuce a samu zaman lafiya a jihar Zamfara. Ya kuma ƙara da cewa nan ba da jimawa ba suna fatan nasara a wanda ya karɓi limancin a hannunsa. Malamin addinin Musulunci ya gargaɗi 'yan uwa musulmai kan tare hanya yayin sallar Juma'a. A cikin wani faifayen bidiyo, malamin ya yi zazzafan martani kan aikata hakan, inda ya ce hakan ya saɓa wa addinin Musulunci kuma ya saɓa wa shari'a. Inda ya ƙara da cewa addinin Musulunci addini ne na kyautata ɗabi'u da kuma kyautata zamantakewa tsakanin al'umma. Bai kamata ka toshe hanya ba yayin yin sallar Juma'a, inda ya ce hakan tamkar cutarwa ne. Hanyoyi da mutane da dama suna bi, akwai Kiristan, akwai Musulmai, inda ya bayyana cewa bai kamata a toshe hanyar ba domin hakan tamkar cutar da wani ne. Fasto a Najeriya Make ya soki mata Kiristoci da ke rowar jikinsu ga mazajensu na aure, inda ya ƙara da cewa ya kamata mata su ringa lura su san cewa aure fa ibada ne, bai kamata suna wasa da shi ba ko kuma su ringa fita suna yawo tamkar tsirara ba. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana ɓangaren da ya fi baiwa kulawa a gwamnatinsa. Tinubu, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Kashim Shettima, ya ce Najeriya na buƙatar haɗin kai. Tinubu ya bayyana hakan ne yayin bikin gargajiya da ake sa ran za a gudanar, inda ya karɓi baƙuncin al'umma da dama wanda za su halarci wannan bikin gargajiya da za a yi ɗin. Tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya faɗi abin da har yau yake da na sanin aikatawa. Rotimi Amaechi ya bayyana cewa yana da na sanin aika sunan tsohon gwamnan Rivers Wike a matsayin minista. Tsohon ministan sufuri ya magantu kan tura sunan Wike ɗin ne majalisar, inda ya ce Amaechi ya inda Amaechi ya bayyana girman kuskuren da ya yi aikatawa akan tura sunan Wike ɗin. Ya bayyana cewa Wike ba mutum ba ne mai son zaman lafiya, sannan mutum ne maras tausayi da kuma rashin sanin ya kamata, inda ya ce bai kamata ya ɓullo da ko kuma bijiro da wani sabon rigima ba a zaɓen da aka gudanar da gwamnan jihar Rivers ba. Ya ce gwamnatin Rivers tana cikin zaman ta lami lafiya, amma inda ya ɓullo da rikici a jam'iyyar PDP yana so ya ƙara birkita jihar Rivers ta dawo cikin wani hali. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya yi alƙawari ga masu gasar musabaƙar Alƙur'ani. Uba Sani ya kuma ware kyaututtuka na musamman, inda ya ƙara da cewa in aka gudanar da wannan, aka kammala wannan muƙabala na karatun Alƙur'ani, za a samu kyaututtuka masu tsoka, inda ya kuma bayyana cewa ya kamata yara su ringa hazaƙa, sannan yaranmu su ringa shiga irin wannan gasar Alƙur'ani mai girma, zai ƙara ba himma wajen mai da hankali domin yin karatun Alƙur'anin. Wata ƙungiya ta nemi a kama kwamishinan shari'a na jihar Kano, Haruna Dederi, sannan a hukunta shi kan zargin da ya yi wa alƙalan kotun ɗaukaka ƙara na cewa suna bin ƙungiyar APC. Sannan kuma sun ƙara bayyana cewa jam'iyyar APC ne kawai ke wakilta alƙalan domin su yanke musu hukunci daidai yadda suke so. Ya ƙara da cewa Najeriya yanzu ba a shari'ar gaskiya, sannan kuma abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata, inda kana cikin jam'iyyar adawa dole ne da ƙarfin tuwo a ƙwace maka mulkinka a ba wanda ba shi aka zaɓa ba, inda ya ce hakan tamkar koma baya ne a faɗin Najeriya, kuma al'ummar Najeriya za su koka bisa ga yadda abin ke tafiya nan gaba idan ba su mai da hankalinsu sun yi nazari a kai ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Farfesa Yemi Osinbajo, da matarsa sun cika shekaru 34 da yin aure. Osinbajo ya bayyana wa duniya matsayin matarsa yayin da suka raya wannan rana. Farfesan ya kuma ba uwar gidan tasa tabbacin samun ƙarin ƙwarin gwiwa na cewa suna nan tare har abada, kuma babu abin da zai shiga tsakaninsu ko kuma ya raba su. Yemi Osinbajo ya ƙara da cewa al'umma ya kamata su san cewa aure ba wasa ba ne, da kuma su ringa riƙe shi hannu biyu. Ya ƙara da cewa suna jin daɗin zaman su tare, inda kowa ke faranta wa junansa rai, sannan kuma ba sa yin faɗa a tsakaninsu. Ya ƙara da cewa mutanen Najeriya na farin ciki ganin yadda ba a taɓa jin wani mummunan kalamai daga bakin mai ɗakin nasa ba. Ya kuma bayyana wa al'ummar Najeriya cewa yana matuƙar alfahari da ita. An rage mugun iri bayan da jiragen yaƙin rundunar sojojin Najeriya ta sama suka sheƙe ƙasurgumin shugaban 'yan ta'addan Boko Haram da wasu mayaƙa a Borno, inda sojojin suka bayyana cewa sun sheƙe ƙasurgumin ɗan ta'addan Boko Haram ɗin ne yayin da suka kai wani sumame. Daga bisani suka ƙara sheƙe wasu mabiyarsa. Daga bisani suka ƙara sheƙe wasu mabiyansa, inda kuma suka tattaro suka ƙwace makamai da kayayyakin yaƙi masu ɗimbin yawa. Sannan kuma sun yi awon gaba da wasu 'yan Boko Haram ɗin da aka kama da ransu. Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2023 zaɓen da aka gudanar, ya cika shekaru 77 a duniya. Abokin adawar Atiku a zaɓen shekara ta 2023, Peter Obi na jam'iyyar LP, ya tashi murnar zagayowar ranar haihuwar nasa. Obi ya bayyana Wazirin Adamawa a matsayin babban yayansa kuma jagora mai mutunci, inda ya ƙara da cewa Atiku Abubakar mutum ne na gari, inda bai kamata 'yan Najeriya su yi sakaki da shi ba. Wannan dai kalamai na biyo bayan yadda Atiku Abubakar ɗin ya nemi jam'iyyar adawa su haɗa kansu wuri guda domin yadda za su yi su kayar da jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa. Mutane na ganin hakan na da nasaba da nasarar da suke fatan samu a cikin zaɓe mai zuwa na Atiku Abubakar, inda ya bayyana cewa Peter Obi mutum ne na gari wadda kuma ya san ya kamata. Ya kamata jam'iyyar NNPP da LP da PDP mu haɗa kai mu zama dunƙulalliya domin kawo ci gaba a ƙasar mu Najeriya. 'Yan bindiga sun kai wani hari a wasu ƙauyukan jihar Taraba yayin da suka sheƙe mutane guda 11. 'Yan bindigan dai sun buɗe wuta ne kan mai uwa da wabi, sannan suka yi ta harbi ba tsagaita wuta. Malamin addini ya yi magana kan juya akalar gwamnatin Tinubu. Ya bayyana wanda ke juya akalar gwamnatin Tinubu. Babban malamin addinin ya kuma bayyana mutum ɗaya da ke juya akalar gwamnatin Tinubu, inda ya ce shi ne yake faɗa wa Tinubu duk abin da ya ga daman sa yi. Ya ƙara da cewa jama'a da dama sun san da haka kuma sun yi shiru, inda su ma kansu suke cin gashin buƙatar kansu. Gwamnatin jihar Osun ta haramta kaciyar mata a faɗin jihar baki ɗaya. Kaciyar mata dai wata al'ada ce da jama'a ke yin shekaru aru-aru da wasu kuma wanda suke ƙalubalantar hakan a faɗin jihar. Sai dai hukumomi a jihar sun haramta, inda suka bayyana cewa duk wanda aka kama shi da aikata wannan laifi to za a gurfanar da shi a gaban kotu. Rikicin siyasar jihar Rivers ya ƙi zuwa ƙarshe, inda gwamna Fubara ya sake ƙalubalantar Nyesom Wike. Gwamnan ya yi nuni da cewa shi cikakken ɗan ƙabilar Ijawa ne, wanda ba yanzu ya fara adawa da Wike ba tuntuni, inda ya bayyana cewa Wike ba mutum ba ne na gari, sannan kuma yana ƙoƙarin ya tafiyar masa da mulkinsa ne, alhalin shi ne gwamnan jihar Rivers. Ya ce a kwanakin baya Wike ya naɗa kwamishinoni, inda a yanzu shi ma ya nemi ya naɗa nasa. Wannan ne kawai ya tayar musu da hamayya a tsakaninsu. 'Yan sanda sun cafke wani ɗan takarar gwamnan jam'iyyar NNPP, Wilfred Bonse, da zargin damfara. Ana zargin Bonse ne wanda ya yi takarar a Cross River Da handame naira miliyan 607. Rundunar 'yan sandan ta tabbatar da cewa ta kama shi ne a lokacin da yake ƙoƙarin tserewa daga ƙasar. Yayin da ake fama da rikicin siyasa a jihar Ondo, Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana wanda zai kasance a kujerar tsakanin Rotimi Akeredolu da Lucky Aiyedatiwa.